Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiyan mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Shifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A makon da ya gabata, yan uwa masu albarka, mun yi bayani akan tsawon lokacin da ya kamata wato 'yan mata su daina aikata istimna'i, duk da dai magana tana ɗan rauni, don ba za a ce wai 'yan matan da Allah jarbe su da aikata istimna'i su ci gaba da yi har lokacin da suka yi aure, wanda cutarwa ne kuma sannan haramun ne, kowa daga ya sani. A wannan mako, insha Allah mai albarka, za mu magana akan abin da ya shafi wato tarkul adati sirriya li muddatil usbu. Mutumin da yake aikata istimna'i, to yaya in ya samu kamar tsawon sati ɗaya ga baki ɗaya aka ƙare sati bai aikata istimna'i ba, yaya matsayinsa yake? Yana zai samu wani canji ne a jikinsa ko kuma ba zai samu ba? Kama aslafna, kamar yadda ya gabata, bayanai suka gabata, fa iddatu shifa min adati sirriya, wato waraka ta abin da ya shafi wato masturbation yana farawa ne daga kwana 18 yauman ka haddi adna. Mafi karanci mutum ya kwana 18 bai aikata istimna'i ba, to zai ɗan samu relief kaɗan a tattare da shi. Sannan kuma ya nemi magani, don cuta ta riga fa ta shiga, dole sai ya yi ƙoƙari ya nemi magani, ko ta ƙoƙari ta nemi magani. Allah ya sa mu dace. Liza fala ya'uddu al-usbu'u kafiyan li'ilaji ma li'adati sirriya. Wato da haka ba zai iya yiwuwa a ce wai sati ɗayan da mutum ya riga ya daina aikata istimna'i wai ya samu lafiya. A'a, dole sai ya nemi magani, kuma maganin ba zai ce ya sha maganin na tsawon sati ɗaya ba. Min adrari, saboda akwai wasu cutuka da shi wannan masturbation yake haifarwa. Nafsiya, yana taɓa wato ƙwaƙwalwa, wa jasadiyya, kuma yana taɓa gangar jiki. Kama la ya'ud kafiyan linisiyaniha tamaman, kamar yadda ba zai iya yiwuwa mutumin da ya taɓa istimna'i, wato ya yi istimna'i, kuma a ce ya riga ya manta istimna'i, saboda abu ne na shaiɗan, lokaci bayan lokaci sha'awarsa tana iya motsawa, ya iya hararo taharikin cewa wato aikata wannan istimna'in, namiji ko mace. Wa adami tafkiri biha, da kuma yawan ko rashin tunanin wato aikata wannan istimna'i.
Gaira annaha bidayatin jayyida, a tare da cewa farawar da ya yi ko kuma dainawar da ya yi, wato yana da kyau mutum ya daina wannan aikata istimna'i. Tahtaju limazidatin min al-iradat, yana buƙatuwa zuwa daɗa wato samun dama, wal istimrari, da kuma ci gaba, litawaqquf tamam, domin tsaida wannan aikata istimna'in gabaki ɗaya, wato masturbation, wa shifa'un nihai, wato da abin da ya shafi waraka gabaki ɗaya. Wa qad asbatat ba'd ad-dirasat, haƙiƙa wato sashin wasu bincike-bincike na likitocin musulunci na duniya da ma na Turawa sun tabbatar da anna tawaqqafu an adati sirriya usbu, lalle tsaida wato istimna'i, wato masturbation, a tsawon sati ɗaya, tasabbabu bi raf'i hormone testosterone bi nahwi 51. Wato likitoci sun tabbatar da cewa daina wato masturbation tsawon sati ɗaya gabaki ɗaya zai iya ɗaga wato wannan abubuwan da suke damun mutum su ci gaba da damunsa kamar wato 150 cikin 100, wallati tadarrata kathiran, wanda zai iya ƙara cutar da shi wanda ya riga ya jarrabu da wannan aikata istimna'in, bil istimna'i, wato zai ci gaba da istimna'i mutakarrar, wato zai ƙara yawan maimaita shi. Wannan shine a taƙaice, yan uwa masu albarka, akan abin da ya shafi wato barin aikata istimna'i na tsawon sati ɗaya. Zai iya yiwuwa mutum in ya daina yi tsawon sati ɗaya ya samu lafiya? A'a, bai samu lafiya ba, illa kawai cutar ta riga dai ta shiga. Dole ya ƙoƙari ya nemi magani kamar yadda ya yi ƙoƙari ya samu sati ɗaya bai aikata ba, bai kuma tunanin aikatawa ba. Sai wata tambaya da likitocin suka ƙara yi, wato hal yumkin tarkul adati sirriya tadrijiyan, wai zai iya yiwuwa mutum ya daina aikata wato istimna'i a hankali a hankali, ko ba zai yiwu ba? Qad takhtalifu muddatu shifa min adati sirriya, haƙiƙa an samu saɓani da yawa dangane da tsawon wato magani ko kuma tsawon waraka ko kuma lokacin da mutum zai samu lafiya ko zai warke daga wannan masturbation, abubuwan da ya haddasa masa. In kunta, idan har ya kasance, satabdu'u bi tawaqquf anha tadrijiyan, wanda da sannu mutum zai fara tsayawa dangane da aikata wannan istimna'in, wato a hankali a hankali, fa huna qad tahtaju alwaqt al-atwal, wato hakan zai yana buƙatuwa zuwa samun lokaci mai tsayi, mutanasibu, wanda ya dace, tamaman, cikakken lokaci, ma idratiki wa azmatika, tare da ƙudurcewa da kuma menene himmatuwa akan zaka daina wannan istimna'i. Idan waya ce take saka ko take saki yar uwa mai albarka, ya ɗan uwa mai albarka, to a nisance ta. Inda hali ma a samu ƙaramar waya, duk da dai yawanci yanzu duk komai ya riga ya zama online, komai online ake yi, to mutum ya riga ya ɗan rarrage. Idan a'a, gurare da ake kallace-kallacen batsa ko guraren da ake, shi yasa gaskiya ido yana da haƙƙi, ko ba haka ba? Al'ainu haqqun, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi yasa ko zaman bakin hanyar nan gaskiya kuskure ne, domin in ma yan uwa musulmai mata sun san cewa haramun ne su riƙa shiga kasiyatan ariyatan mamilat, to maza ai dole arna suna wucewa, tunda ƙasar ba wai iya ta musulmai ba ce, ana wucewa da sauransu. To idan har mutum yana da ƙarfin sha'awa, bai kamata ya riƙa zaman wato hanya ba yana kallon abin da yake haramun ne har ya iya motsa masa sha'awa. In bai je aikata zina ba, zai je ya yi wannan istimna'i. Allah ya kiyaye. Da haka da Allah, al'ainu haqqun, a riƙa sanin me za a kalla. Huna a nan qad tusa'iduka al-khutuwat taliya, wa'annan abubuwan da za su biyo baya za su iya taimake ka ala tawaqqafu bin nija, wajen tsaida wannan istimna'in cikin nasara. Yan uwa masu albarka, insha Allahu ta'ala sati mai zuwa za mu ɗora a inda muka tsaya akan wato wasu 'yan shawarwari ne da za a baiwa wanda Allah ya jarabe shi da aikata istimna'i, yayi yayi ya kasa dainawa. Insha Allah in dai ya bi wannan hanyoyin, da izinin Allah subhanahu ta'ala zai samu nasara.
'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta, 'yan uwa masu albarka, a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.